Da gaske ne yan uwa, sharri yakan komawa mai shi. Ma'ana kakan kai wani mataki a dafa ida idan mutum ya taɓa ka sai ya ji a jikinsa. Ma'ana sharrin zai koma masa ya zama instead of kai ya jefa sai ya zama kansa ya jefa. Eh, duk bayin Allah sukan so su kai wannan matakin, saboda in ka kai sai ka samu ka zauna lafiya. To a daga cikin surori mafi girma da ake cimma wannan matakin da su, to Alamtara Kaifa. Alamtara Kaifa tana da zafi, tana da wato tasiri da ƙarfi, tana raddi mai kyau. Alamtara Kaifa tana yin raddi mai ƙarfin gaske ga wanda suka sako ka a gaba, ga wanda suke cutar da kai. Dan ita Alamtara Kaifa idan ta huda ka sosai, wato maƙiyinka ma bai iya zama da kai, kai bai iya cikakken haɗa ido da kai. Eh, bai iya cikakken haɗa ido da kai. In ya ɗago ya ta dinga dukansa, sai ne yana sunkuyar da kai, yana raɓe-raɓe, yana kame-kame. Alamtara Kaifa ba zan faɗi, za mu yi videos na fa'idodinta, za mu faɗi kusan guda 12. Amma dai yanzu zan yi magana akan abu biyu ne. Na farko, wato yadda Alamtara Kaifa in ka riƙe ta a tsarin da zan faɗa, to issue na magauta dai wato za ka yi dai ba kuma shegen maƙiyi wanda dabarunsa suna da yawa bai sawo maka wani abin da zai sa ka kasa. In dai ba haka ba kuwa, to sai dai sai duk wanda ya ja da kai zai ji ba daɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da zan faɗa shine yadda ake amfani da ita Alamtara Kaifa da ruwan kogi. Mu a nan Kano kamar ka ce irin ruwan Wudil ɗin, ruwa mai wucewa, ko kuma kogi ɗin, irin babban tafki ɗin nan, ko kuma ruwa mai wucewa irin na Wudil ɗin nan. To da ruwanta ake amfani da shi a ɓata duk wani sihiri da ake zargi a cikin gida. Wannan guda biyun zan yi magana a kai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala ma tawfiqi illa billah. Da Allah yan uwa mun haƙuri sakamakon wato sha'ani na waya. Yanzu haka ɗin nan da na gama zan tashi in tafi maulidi kasuwar Sabon Gari. Idan muka yi a kasuwar Sabon Gari yan takalma, kuma zan tafi can wata unguwa a cikin Kano ana ce mata Gaida bayan magariba. Saboda haka da Allah a dinga haƙuri, wannan issues ɗin ne, amma dai time na kiran waya bai canja ba. Eh, a ɗan yi haƙuri, da ɗan zaran abubuwan suna dab da yi mana sauƙi za a koma sosai a insha Allah. Ɗan yi haƙuri. Na farko, Alamtara Kaifa za ka dinga yi 70 bayan asuba, 70 bayan magariba, 70 bayan asuba, 70 bayan magariba. To wannan in ka ɗauke shi kullum kana yi, to raddi ne mai ƙarfi. Dan wani guntun maƙiyi da waye, duk wanda ya kakansa wallahi tallahi sai ya ji a jikinsa. Kaga ba kai ka cuce shi ba, kai baka ma san yana yi ba, kai dai ka yi da niyyar kariya, balle a ce ai ka yi cuta ko kai a'a, kai kana Allah ya tsare ka ne daga sharri mai sharri, wanda ya nufo ka da sharri, sharrinsa Allah ya koma mishi da shi kanshi. Kai abin da kai niyya a kai kenan, baka ce wane ba. To kai kuma wane da kaje kake cuta ta, kake so ka cutar da ni, ka zaunar da ni, kai kuma sai abin ya faɗa kanka. Ni ba ruwana, an fahimta, ni ba ruwana, taimakon ka ma nai. In ka ji a jikinka ka daina. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yadda za ka karya asirin da yake a cikin gida, ko wanda aka binne, ko wanda aka shimfiɗa, aka wato fesa maka, yadda za ka karya shi shine za ka samo wato ruwan shi kogi ɗin nan kamar yadda na faɗa.
Sai ka tofa alamtar kaifa kafa 21. Tun daga ƙofar gida cikin gida duk sai a bi a yayyafa. Sai a yayyafa. Haka ake. Eh, tun daga cikin gida sai a je a yayyafa. Har tun daga ƙofar gida, ƙofar da za a shiga gida har zuwa cikin gida ɗin da ɗakuna da waye sai a ɗan yayyafa, ana neman wato kamun ƙafa da ita wannan suratul fili, Allah ya warware sihirin, Allah ya lalata shi. To in Allah ya yarda kam zai warware. Allah ya dace da mu. Assalamu.